Littafi Zanen Zuciya kashi na 5. Alhamdulillah. Ido huɗu suka yi da Zahida, take Zara ta ji Zahida ta yi matuƙar burge ta, domin a rayuwarta Allah ya yi ta da son ‘'yan gayu. Kallo guda za ka yi wa Zahida ka tabbatar da ta cika cikakkiyar ‘'yar gayu. A littafi da ya gabata, wato Zanen Zuciya kashi na 4, inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 5 littafin Zanen Zuciya, wadda ya samu aiki da rubutawa da tsara labari da komai daga Zi Maman Khadija da kuma Zainab Danja. To a madadin Zi Maman Khadija kuma Zainab Danja ne ɗan Hamza nake cewa a yi sauraro lafiya. Ta cika ‘'yar gayu ba kaɗan ba, sanye take cikin haɗaɗɗiyar doguwar riga na material, ƙafafunta sanye cikin wasu dogayen takalmi wadda suka ƙara mata tsayi. Wani haɗaɗɗen gyale ne ta yi rolling a kanta da shi mai kwalliyar fararen duwatsu. Lokaci guda Zara ta ji Zahida ta yi matuƙar burge ta, har ga Allah tana son ta. A zuciyarta ta ayyana, Allah ya sa ni ma na zamo kamar wannan ‘'yar gayun, ita kuma Zara kenan fa. Maganar Zahida ne ya dawo da Zara daga duniyar tunanin da ta lula. Sannu baiwar Allah. Zara ta yi murmushi wadda sai da gefen kumatunta suka lotsa, ta ce yauwa sannu. Zahida ta samu gefe kusa da Zara ta zauna tare da mata lallausan murmushi. Yarinyar ta burge ta matuƙa, ba kamar yadda ta amsa maganar da ta yi mata da zazzaƙar muryar nan nata ba ma. Sunana Zahida. Wannan kuma sunanta Kalfana. Ta nuna Kalfana da ke tsaye a gefe tana kallon Zara kamar ta samu TV, ta ce ki zauna mana. A lokacin Kalfana ta samu go ta zauna kusa da Zara, domin ita ma yarinyar ta burge ta sosai, kyakkyawa da ita duk da kwalliyan da ta rambaɗa a fuskanta na baƙin nan da ɗige-ɗige. Zahida ta ce menene sunan ki ke kuma? Sunana Zara. Ta ba ta amsa a taƙaice. Zahida ta ci gaba da magana, ni 'yar Najeriya ce, kuma babana sarki ne a wata jiha a cikin Najeriya. Wannan shine zuwa na Nijar na farko. Ƙasar Nijar na zo neman mijina ne. Da mamaki Zara ta kalle ta, neman mijinki kuma kika zo? Ta tambaye ta. Eh, neman mijina na zo, yau dai watansa guda a ƙasan nan, kuma ya zo da niyyar zai yi sati 2 ne, shine na biyo shi na ga ko lafiya ko Allah zai haɗa ni da shi. Zara ta tausaya mata, Allah sarki, Allah ya nuna miki shi cikin ƙoshin lafiya. Zahida ta bata ta amsa da amin, har ranta ta ji daɗin addu'ar da ta mata. Zara ta ce to amma ke baki gaya mini wace ce ke ba, kuma na ganki a nan da alama ke 'yar ƙasan nan ce ko? Murmushi Zara ta yi ta ce ni 'yar ƙasan nan ce, kuma ni ma mijina ne ya kawo ni nan, ba ɗan ƙasan nan ba ne, an ɗaura mana aure da shi, za mu zauna a nan ne kafin mu wuce ƙasarsu. Da mamaki Zahida ke kallon Zara, jin ta ce mata tana da miji kuma da alama ko shekara 17 bata wuce ba. Au, ba ɗan ƙasan nan ba ne? Zara ta tambaya. To fa yau ake yin ta kenan. Au, ba ɗan ƙasan nan ba ne kenan? Zara ta tambaya. Eh, ba a nan yake ba. Zahida ta ce a wani ƙasa yake? Ƙara tambayar ta ta yi kamar wata 'yar jarida. Zara ta ce ɗan ƙasar. Bata kai ga ba ta amsar ba sai ga motar su Yarima a fan ta shigo. Da sauri ta miƙe ta ce ku yi haƙuri, gashi nan ma ya dawo, kada ya ganni a nan, ban tambaye shi ba na fito. Bata jira abin da za su faɗa ba ta yi saurin shigewa ciki. Eh, ni kuwa ɗan Hamza kasa idanu na da na zo maye in ga me zai faru. Da sauri Zara ta shige ɗaki inda ta samu gefen TV ta zauna, ta mai da hankalinta kan TV tana sauraron wata waƙan da suka yo na 'yan Ethiopia da aka sanyo a TV. Da alamar waƙar ta mata daɗi, limshe ido take zuwa can dai waƙar ta gargaɗo ta kawai ta fara gyaɗa kai. Waƙa ya kai mata karo, tashi ta yi ta ɗan fara rawa, dama abinka ne da gwanar rawa. Rawa take hankali kwance, abin ya mata daɗi, bata san lokacin da ta ƙara bolon TV ba ta ci gaba da shana rawarta. Gimbiya Zahida kuwa Zara na shigewa ta bi haɗaɗɗiyar motar da Zara ta kira da motar mijinta da kallo. A zuciyarta take cewa waye mijin nata sai Allah, ko ma waye dai da alama dai naira ta zauna mishi. Wannan mota haka ai sai ɗan wane da wance. Daga gefe guda take karewa motar kallo, kusan minti 10 suna tsaye ba su ga wadda ke cikin motar ya fito ba. Lokaci guda wata tasi kuma da suke nan suka shigo da wasu 'yan mata biyu daidai inda su Zahida suke tsaye. Tasi ɗin nan suka nufo inda take faɗa mishi inda zai kai su. A mota kuwa Hashim ne tare da Yarima Afan yana mishi magana kan komawar su gida. Ya kamata fa Yarima a ce mun koma gida. Ka san dai mun zo ƙasan nan da niyyar sati 2 za ka yi, yau satin mu 3, kuma ka san maganar aurenka da Gimbiya Zahida yau saura sati nawa kenan a ɗaura shi. Kaga kenan idan fa mai martaba.
Bai maka haka ba, bai kamata kai ma kai abin da ba haka ba. Ya fa ƙyale ka ne ya ga iya gudun ruwanka. Ajiyar zuciya Yarima Afan ya yi tare da furzar da wani iska mai zafi daga bakinsa. Gaskiya ka faɗa, Hashim, ina tunanin ka fi kowa sanin dalilin da yasa nake so na ƙara ɗaukar lokaci kafin na koma gida. Ina so Zara ta ƙara wayewa, ta zamo cikakkiyar 'yar gayu. Kai ko ba za ta zamo kalan birni baki ɗaya ba dai, ina so tafi haka wayewa. Ka riga ka san halin momina, muddin ta ga Zara kalan 'yar ƙauye ce, to ban san halin da za ta jefa ni ni da Zara ba. Ajiyar zuciya ya ce, to Allah dai ya kyauta. Ni fa ina gana gaji da zama a Nijar, so don haka zan tafi gida na barka. Duk ranar da kuka gama ta gama wayewan ku dawo. Dariya kawai Yarima Afan ya ce, ai mu a waye muke. Hashim ya ce, oho, haka zaka ce? To tunda kun waye sai ku shirya mu koma Najeriya gobe. Afan ya ce, eh to ni dai na kiya ba zan koma ba, nan da sati 3 zan koma. Zaro ido ya ce, sati 3? Auren ka fa kenan abin da ya rage. To wallahi ba da ni za a sa ni haka ba, kai kaɗai za ka sa lallenka, ku zauna a nan ku waye sai ku taho. Kan ta waye ma menene? Hashim ya faɗa yana dariya tare da saurin fita daga mota yana dariya. Shi ma Afan ya fito daga mota yana dariya. Komai rashin wayewarta haka nake santa, kuma za mu waye za mu baka mamaki. A haka dai suka shige suna nishaɗi abinsu. Hashim ne ya wuce ɗakinsa, Afan ya wuce gun Zararsa. Ƙaran kiɗan da ke tashi ne a ɗakin ya sa ya san lallai kuwa Zara na nan. Zara ba ta san da shigowar Afan ba, sai rawanta take. Tsayuwa yayi kawai a bakin ƙofa haɗi da harɗe hannunsa a ƙirji yana kallonta, yana jin santa na ƙara shigansa. Ganin ba ta da niyyar tsayuwa da rawa ne ya sa nufi soket ɗin tibin ya kashe ta baki ɗaya. Saurin kallon gurin ta yi, ganin Afan ne ya sa ta tsaya yana kallon ta, ta yi saurin rufe fuskanta cike da kunya ta faɗa gado ta kudundunu ta rufe fuskarta da filo. Murmushi kawai yayi ya nufi gadon ya ɗago Zara. Kyakkyawan kwalliyar da ta yi a fuskanta yake bi da kallo, duk ta bi fuskar nan nata da ɗige-ɗige. Sannan ta cika lips ɗinta da fenti baƙi, don wannan sai dai a kira shi da fenti. Dariya Afan yayi, kullum sai ya hana Zara irin wannan kwalliyar, amma idan bata yi shi ba zai take kamar ita ba mutum ba ce. Zara, yaushe kika yi wannan kwalliyar kuma? Ɗazun ne da kuka fita shine na ji jikina ya yi daɗi, bayan na yi wanka na shirya ne na ɗan fita harabar gurin wajen nan gurin shan iska. To fa, to shi kenan, mu je zuwa. Yarima Afan ya kai dubansa ga Zara, yanayin da take ciki da yanayin jikinta. Lokaci guda wani kishi ya turnuƙe shi. A hakan kika fita nan, Zara? Ya tambaye ta haɗi da kafe ta da idanuwansa da ke bala'in yi mata ƙwarzini. A eh, dama daga gefe na zauna inda babu mutane kuma babu wanda ya ganni, sai wasu 'yan gayu guda biyu, su ma mata ne, 'yan ƙasanku ne ma muka yi hira da su. Ya isa haka, Zara, ya yi magana haɗi da ɗaga mata hannu. Daga yau kar ki kuskura ki ƙara fita a haka, ke ba a haka ba ma, kar ki kuskura ki ƙara fita ba tare da izini na ba. Ina matuƙar kishin ki, Zara, ba na so wani ya kalle ki. Wannan kyakkyawan fuskan taki da haɗaɗɗen jikin, ta ya kike tunani zan ji daɗi wani ya kalla? Shiru tai tana sauraren shi, babu abin da take tunowa sai su Gimbiya Zahida da ta gani. Ita kan sun yi matuƙar burge ta kuma tana son ƙara ganin su. Gashi Afan ya ce kada ta sake fita ko ina, to ina za ta ƙara ganin su? Jin ta yi shiru ne yasa ya jawo ta jikinsa. Baby na, me kike tunani? Ki bar wannan abin, kin ji? Kowa fa kowane abu yana damun ki ne? Akwai wani damuwa ne? Kaɗa mishi kai ta yi alamar a'a. Ni fa 'yan ƙasar kun da na ganin nan sun matuƙar burge ni, ina so na koma kamar su. Murmushi yayi sannan ya kai dubansa ga kayan jikinta irin na bozayen asali da kuma kwalliyar da ta lallabta a fuska, ya ce, in dai kina so ki koma kamar su sai kin daina wannan kwalliyar, sannan ki daure ki daina sa waɗannan kayan a jikinki, ki riƙa sa wanda na siyo miki. Kai kawai ta ɗaga masa, amma a zuciyarta tana tunani ta yadda za ta daina wannan shigar ta jikinta, shigar da tun tana ƙarama ta tashi da shi ana yi mata shi har ma ta fara yi da kanta. A yanzu a ce a one time za ta daina shi, abin da kamar wuya. Wannan kuwa wani littafi ne na shahararriyar marubuciyar namu, wato Aisha Gashuwa, Da Kamar Wuya, Kamar da Wuya. Murmushi ta yi wadda sai da sautinsa ya fito. A fan ya ce, ya aka yi, Zara na, kina jin yunwa ne ko? Ya magana tare da kai hannunsa kan ɗamammen cikinta mai kama da wacce bata taɓa cin komai ba. Wani murmushi kawai ta yi sannan Tare da ƙara sunne kanta a jikin shi. "Me kike son ci?" ya tambaye ta. "Ko ma me kake so, ni ma shi zan ci." Abinci yasa aka kawo musu daga shashshiyar kaza da fresh milk, inda ya riƙa bata a hankali sai da ya tabbatar ta ƙoshi, sannan ya tsiyayo mata fresh milk ya bata, inda shi ma ya fara loda wa cikinsa. Jin sallar isha'i ne kawai ya sa ya je toilet ya ɗauro alwala, inda ya tarar da Hashim ya fito daga ɗakinsa suka wuce masallaci. Gimbiya Zahida da Kalfana sun shigo hotel a gajiye tare da jin haushin yadda suka kwashe tsawon sati ɗaya a ƙasar Nijar ba tare da sun ga Afan ba. Wucewa suka yi zuwa masaukinsu daidai lokacin da su Hashim suka dawo daga masallaci suka hango su sun shige ɗaki wadda gaban Afan, wadda Afan yake shi da Zara. Ɗakin da yake gaban nasu ne, ɗaki ne biyu tsakanin su. Yarima Afan ya kalli Hashim, "Ina ga waɗannan 'yan matan su Zara ke bani labari wai sun mata magana. Ta ce mini su ma daga Najeriya suke, kuma daga ganin yanayin shigar waɗannan tabbas daga ƙasar mu suke." Afan bai jira abin da Hashim zai faɗa ba ya ci gaba da magana. "Ka san ba abin da na fi so irin na ga Zara ta goge ta zama first class kam kafin ranar da momi na za ta ganta, amma na rasa yaya zan yi, dole aikin mata ne. Waɗannan 'yan matan inda za su amince su gyara min Zara zan biya su ko nawa ne. Kaga Hashim, ka bara bari na yi musu magana. A bari ya huce shi ke kawo rabon wani baki ɗaya kawai." Gaba Hashim yana mamakin yadda Afan ya biya susuce kan Zara. Bakin ƙofar ɗaki ya tsaya ya fara knocking. Kasancewar uwar gijiyar da ke jikin Gimbiya Zahida ya sa ta kasa tashi ta buɗe ƙofa, tana ji da kanta. Lokacin kuma Kalfana tana toilet tana alwala. Sau uku Afan na ƙwanƙwasa ƙofa, babu niyyar buɗewa ne ba a yi magana ba ya sa Hashim ya ja hannun shi ya tura shi ɗakinsa, shi kuma ya gaba zuwa nashi ɗakin. Daidai lokacin da Kalfana ta buɗe ƙofa ta fito don ganin masu bugawa, sai gashi kuwa shigewar Hashim kawai ta gani. Hakan ya sa ta koma ta sa hijabinta ta je ta tada kabbaran sallah. Bayan ta idar da sallah ne ta koma. Gimbiya Zahida ta kalle ta da takaicin wadda ke buga ƙofa a wannan lokaci, alhali bata san kowa a ƙasar ba. "Waye?" Gimbiya ta tambayi Kalfana. Da mamaki Kalfana ta ce, "Ban ga kowa baran ki shi daɗe, amma ina tunani mutumin da ke wancan ɗakin na kusa da mu ne, ɗaki uku ne tsakanin mu da shi, domin shi ma ba ni da tabbas. Lokacin da na leƙa na ga ya shige ɗakinsa." Tsaki kawai Zahida ta yi ta ce, "Ko ma mai can ya ji da abin da ke damunsa, don ko da ya samu magana ma ba za mu taɓa karɓar uzurinsa ba, don mu ma muna da tamu matsalar." Ta koma ta kwanta a makekin gadon da ke cikin ɗakin ɗin ta ci gaba da tunanin halin rayuwarta, ya za ta kasance idan ta rasa Afan. Afan kuwa cike da jin haushin abin da Hashim ya masa ne na shiga na hakan ɗin. Yana shiga ya iske Zara akan kafet ɗin da ke malale tsakiyar ɗaki tana kallon wani Indian film. Ya zauna kusa da ita sannan ya kai dubansa gare ta. "Zara na, yau dai na ga 'yan matan da kika bani labari. Na so na musu magana domin ina so su koya miki irin kwalliyar nan da kuma sa kayan su. Amma sai ban samu damar musu magana ba. Amma insha Allahu kafin mu tafi zan samu na haɗa ki da su." Wani irin daɗi Zahara ta ji ya lulluɓe ta. "Na gode Yarima." "No, ai jin daɗi na ne in ganki kin zamo ɗaya daga cikin wayayyun mata ajin farko. Kin ga kyawunki da dirinki shine zai ƙara taimaka min gurin fito da ke a first class mata." Hakan suka yi ta firan soyayya cike da so da kulawar juna har ƙarfe 11, lokacin da Yarima Afan ya kula da Zara tana hamma alamar bacci take ji. Jawo ta yayi jikinsa ya kwantar da ita kan cinyarsa, ba a ɗauki lokaci ba bacci ya gaba da ita. Ƙarfe 12 Afan ya kashe tibin da ke manne a bangon ɗaki yana kallon labarai. A haka ya ɗauki Zara ya ɗora ta kan gado, inda ya daɗe yana kallon ta kyakkyawan fuskanta kafin ya mata kiss a kumatu ya faɗa toilet domin watsa ruwa. Zara kuwa bacci take cikin kwanciyar hankali, wani irin juyi ta alamar bacci ya mata daɗi. Hakan ya yi silar yayewar rigar da ke jikinta, rabin ƙirjinta ya bayyana. Fitowar Afan kenan daga wanka sanye da short nigansa da singileti, ya kai dubansa ga Zaransa, wani irin yar ya ji tsigar jikinsa ta tashi lokacin da idanunsa suka sauko kan dukiyar fulaninta. Da sauri ya je ya shafe jikinsa da mai mai sanyi sannan ya kashe musu wutar ɗaki. Take ya kunna musu mai sauƙin haske. Kan gadon ya haye baki ɗaya ya rungumo ta jikinsa tare da ɗora hannunsa kan ƙirjinta ya fara wasa da. A cikin bacci ne ta ji wani irin baƙon al'amarin da tun da take Afan bai taɓa mata haka ba. Ya dai rungume ta kam dai yana haɗa ta da jikinsa, amma yau dai kam abin daban ne fa. A hankali ta buɗe idonta ta kai dubanta zuwa jikinta, wani irin girma ta fara lokacin da ta ga jikinta babu komai daga ita sai fanti da bra.
Sannan ta kai dubanta ga Afan, wadda duk ya biya fice hayyacinsa yana mata wani irin salo. Bata san lokacin da ta sake wani ɗan marayan kuka ba tare da ƙoƙarin ƙwatar kanta daga Afan. Dan Allah ka yi haƙuri, ka bar ni, kada ka yi min, bana so, wayyo Allah na. Sa hannun shi akan bakinsa alamar ta yi shiru. Sorry Zara na, babu abin da zan miki, just iya romance ɗin ne kawai. Na kasa jurewa ne Zara, kullum fa ina kallon ki daurewa nake. Ko so kike ki shiga haƙƙina ne? Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. To duk abin da na yi miki sai ki haƙuri ki yi mini. Ta ɗaga mishi kai alamar to. A haka ya ci gaba da teasing ɗin Zara, ita kuwa tana ɗauka har ya samu ta yi relief. Ayyo Allah, ya samu ya relief. A haka bacci ya ɗauke su, tana nan rungume a jikin shi Afan da Zara. Asuba ta gari. Washe gari bayan Afan da Hashim sun dawo daga sallar asuba, yake sanar da shi jiya an kira shi daga gida, jikin baban shi babu daɗi yayi tsanani, saboda haka zai tafi gida. A mota zai koma, don idan ya ce jirgi zai bi za a ɗauki lokaci bai tafi ba, don haka ba lallai ba ne ya samu tafiya ma a yau idan jirgi ne. Afan bai ji daɗin haka ba, amma babu yadda zai, dole ya haƙura domin Hashim ya tafi, saboda shi ne babba a gidansu kuma shi ke kula da mahaifinsu in ciwon shi ya tashi. Da misalin ƙarfe 9 na safe Hashim ya fito cikin shiri da kayansa baki ɗaya, ya shige ɗakin da Afan yake, suka yi bankwana da Zara. Har tasha ya kai Hashim, sai da ya ga tashin motarsa ya dawo ya tarar da Zara, inda yake ce mata, tunda Hashim ya tafi na san ba zan ƙara jin daɗin zama a ƙasan nan ba, saboda haka ki taimaka ki daina irin wannan kwalliyar da kike yi. Ya faɗa yana kallon kyakkyawan fuskarta wacce ta zane ta da baƙin kwallin da ta saba da leɓɓanta da ta cika da baƙin fenti wai jan baki. Kuma ki daure ki riƙa sa kayan nan da na siyo miki domin ki saba kafin mu koma Najeriya. To kawai ta ce mishi, ita kanta tana son yanayin wannan shigar da yake so ta rinƙa yi, amma bata san ta ina za ta fara ba. Lokacin da ta ga su Zahida, ba ƙaramin burge ta da kwalliyar nan nasu suka yi ba, kuma yanayin kayan jikinsu da dogayen takalmin da ke kafar Zahida duka ya burge ta. A zaune suke a wani ƙasaitaccen park akan wasu kujerun alfarma, kowacce ta sha kwalliya na gani na faɗa. Kallo ɗaya zaka musu ka gane suna tsananin damuwa. Ɗan kayan motsa baki ne irin su snack, cake, drinks, amma ba su taɓa ko komai ba. Sun yi jugum-jugum sakamakon wayan da sarki ya bugo wa Zahida yana jaddada mata duk abin da take nan da kwana 2 zuwa 3 ta da gida Najeriya. Kalfana ce ta yi shiru, ta katse shirun ta hanyar yi ma Zahida magana, ranki shi daɗe. Wannan wahalar da muke yi, me zai hana ki kira wayan shi ki sanar da shi muna ƙasan nan? Tun da dai gashi nan mun yi neman shi har mun gaji ba mu haɗu da shi ba, kuma da nan ban wayan shi. Wani wahalallen kallo ta yi wa Kalfana ta ce, ba za ki gane ba ne. Akwai abin da nake ji a zuciyata, idan na kira da shi, na kira a na sanar da shi zuwan mu, kowane hali yake zai iya ɓoye mini. Na fi so na gan shi da idona daidai lokacin da ba zai taɓa ɓoye min ba, lokacin da bai yi tunanin haka ba. Zuciyata tana ayyana min tabbas da akwai abin da ya shuka a ƙasan nan wadda hankalina ba zai iya ɗauka ba. Kai kaɗai Kalfana ta girgiza da cike da tausayin uwar ɗakin nata mai kyautata mata, wacce a yanzu ba wadda zai kalle su ya ce ba ƙawayen juna ba ne. Domin yanzu Kalfana ta daina sa kayan bayi, kaya mai kyau take sakawa, sai dai tana yi wa Zahida biyayya a matsayinta na wacce ke ƙarƙashinta. A haka suka ƙaraci yawonsu a wannan ranar, suka koma masauki ba tare da sun cimma buri ba. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare, Zara na jikin Afan yana mata wasanni wadda ya saba koya mata tun tana kunyarsa har ta saba. A halin yanzu tana mai da martani. A haka suke faranta ran junansu koyaushe. Da zaran ta je yana son wuce gona da iri sai ta sa masa kuka. Wayar Yarima Afan da ke a gefe guda ta yi ƙara shigowar kira, da alamar ba zai ɗauka ba saboda ya yi nisa a cikin duniyar soyayya da Zararsa. Sai da ta kusa tsinkewa ya miƙa hannunsa ya ɗauka a kasalance. Ganin sunan mominsa ke yawo kan sikirin na wayar shi ya saurin karawa a kunne tare da in ƙara ƙanƙame Zara a jikinsa. Assalamu alaikum, ya yi magana da girmamawa. Wa alaika salam mutanen Yamai, kana dai lafiya? Lafiya lau momi, ya wajen naku? Lafiya, ina amarya? Ga ta momi tana gaishe ki, ko in bata ku gaisa? Ka bar shi. Abinda zani zo na ganta zuwa kuma momi yaushe? Ya faɗa tare da gyara zamansa. Of course zan zo kuma gobe ka shirya tarbata, da misalin ƙarfe 12 na ranar jirginmu zai sauka a Nijar. Wani irin mugun faduwar gaba Afan ya ji, bai san lokacin da waya ta subuce daga hannunsa ta faɗi ƙasa ba. Jiki na kirma ya zare jikinsa daga na Zara, ya miƙe tsaye ya fara kai komo a ɗaki, hankalinsa in yayi dubu ya tashi. Ganin halin da ya shiga ne yasa ita ma ta miƙe take tambayar sa, lafiya Yarima na, me ke faruwa? Wani abu ne ya faru a gida?
Ta tambaye shi haɗi da riƙe hannunsa kamar zai kubuce mata. Momi ne za ta zo gobe, ya amsa mata a taƙaice. To don momi za ta zo shine ka ɗaga hankalinka? Addu'a za ka mata Allah ya kawo ta lafiya. Ba za ki gane ba ne Zara. Da misalin ƙarfe 9 na safe, bayan Zara da Afan sun yi kalace washe gari, kai tsaye toilet Afan ya faɗa ya yi wanka, ya fito ne ya shafa mai, sannan ya ɗauko bugaggiyar shaddar maroon color ya sa, ya ɗora hula irin ta ‘'ya'yan sarakuna ruwan milik a kansa, ƙafarsa sanye da baƙaƙen takalmi half ko shoe, sannan ya ɗora haɗaɗɗiyar falmaransa ruwan madara. Kallo guda zaka masa ka tabbatar da jinin sarauta ne. Duk shirin nan nashi da yake yi a gaban Zara, gabansa na dukan tara tara tunanin yadda za su kwashe da momi. Dan nauyar ajiyar zuciya ya sauke ya kalli Zara wacce ke gefen gado tana kallon yadda yake ta faman shiri na tarbar mominsa. Shirin da ya ba ƙaramin kyau ya mata ba, wani irin so da ƙaunar shi ne ke ƙara kama zuciyarta. A zuciyarta take gode wa Allah da ya azurta ta da miji kyakkyawa kamar Afan, kyan hali da tausayin da yake da shi, sannan kuma tana alfahari da irin tsantsar ƙaunar da yake nuna mata. Zara, ki shirya, 12 su momi za su sauka a ƙasar nan, kuma yanzu haka an turo su da fadawa biyar da kuyangi mata biyar su taho a mota wadda za su tarbe ta a nan idan ta iso, sannan an taho da mota ta musamman wacce za ta isa da ita zuwa masauki. Zara binsa take da idanu sai da ya kai aya sannan ta ce, to ni ai sai mu je masaukin, wai sai mun je masaukin zaka kai ni mu gaisa ko in sun je? Kallon ta cikin sanyin jiki ya ce, ta ce tare za mu je mu tarbe ta da ke a airport, ki yi wanka ki shirya, zan dan fita yanzu zan dawo. Ya yi magana haɗi da kallon agogon da ke hannunsa, ƙarfe 9:32. Yana fita Zara ta je toilet ta yi wanka ta fito ta samu mai ta shafa ta ɗauko wajen hoda wacce ta taho da ita da sauran tarkacenta wacce kaka ta saya mata, sannan ta yi shafa ta yi kwalliyar baƙin kwallinta kamar yadda ta saba. Kayan nan da ta ɗauko na ɗinkin buzaye na baƙin yadin nan, ta gama komai ta sa farin yadi mai laushi, sannan ta ɗauko rufaffen takalminta na roba baƙi ta sa ta zauna gefen gado tana jiran dawowar Afan su je airport domin su tarbo suruka. To wannan takaitacce kenan a cikin littafin. A nan zan huta, mu je zuwa na gaba tare suke.